إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 78 a karatunmu na Al'adabul Mufrad na Allamatu Al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 10 ga watan 5, watan Jimada Ula, shekarar hijira 1444, yau 4 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi shafi na 119, shafi na 119, babi na 164, babi na 164, babu ijlalul kabir, bab ijlalul kabir. Malam ya yi wa wannan babi suna da ijlalul kabir, wanda ya kawo irinsa a cikin Sahih Bukhari, kuma ya kawo irin babin da yake bayansa, ba'u yabda'ul kabir bil kalami was su'al, babin da yake yin bayani akan cewa babba shi ke fara magana a cikin jama'a, a cikin taro, kuma idan za a yi tambaya shi ake fara tambaya. To wayannan babuka guda biyu sai ya haɗa su guri ɗaya, a nan kuma sai ya rarraba su. To abin da yake nufi da ijdalul kabir shine girin babba. Duk wanda Allah ba shekaru, ya ba shi tsawon rai, to wajibi ne a girmama shi. Sannan wannan girma ya haɗa da girma na addini, girma na aljuhu, girma na shekaru, kwarjini, kima, daraja. Wani sa'in za ka ga mutum ya fika shekaru, amma ka fi shi wani abu, to za ka girmama shi don wannan abin da Allah ya bashi. Shekaru baiwa ce Allah yake bayarwa. Sannan wani sa'in sai ka ga wani shugaba ne, amma waɗanda suke kewa da shi sun girme shi, to sai su girmama shi don wannan mukamin da Allah ya bashi, gwamna ko kwamishina ko ciyaman ko kansila. Musamman a yanzu sai ga kansila ɗan yaro, ɗan saurayi, kewaye da shi duk dattijai ne, su ne manyan unguwa, kuma za su ce masa kansila su girmama shi. Shi kuma ya kamata ya girmama su, saboda su ne iyayensa, kakanninsa, dole ya ba su wannan girma. To malam zai kawo mana bayanai da ladabi wanda ya kamata mu kula wajen irin wannan. Za mu je a cikin babukan za mu karanta irin matsalar da ake samu a gidaje idan mai gida ya faɗi, sai kowane yaro ya ce ya balaga, shi ma tunda mai gida bayan nan shi ma ya samu 'yancin kansa. To za mu ji abin da ya dace game da wannan insha Allah. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 357, hadisi mai lamba 357. Imam al-Bukhari ce qala haddathana Bishr bin Muhammad, shine as-Sakhtiyani Abu Muhammad al-Marwazi, saduqun ne. Duk hadisin da taddarawi saduq, to hadisin sa ba sahihi ba ne, sai dai zama hasan, sai dai zama hasan. To wannan saduqun ne, rumiya bil irja, an jefe shi da irja. Qala akhbarana Abdullah, wannan shine Abdullah bin Mubarak, babban malami, malamin da Allah ba shi falala kala kala, ko Mubarak ibn Mubarak al-Marwazi, sannan kuma daga kabilar Bani Hanzala, sannan thabtun ne, thiqa ne, Hafiz, imamun, Allah ba shi falala, mai yawan kyauta kuma mai jihadi. Qala akhbarana Auf. Auf nan shine ibn Abi Jamila, ibn Abi Jamila. Nan Abu Jamila wato yarsa ce ta farko, ita ce Jamilar, yarsa ce ta farko, shi sa ya zama Abu Jamila. Shine al-Arabi, wato balaraban ƙauye, al-Abdi da kabilar al-Abd, al-Basri, mutum Basra, thiqa ne, yarjaje. Shi ma an jefe shi da al-qadar, qadariya kenan, da kuma an jefe shi da wato shi'anci. To idan malam ya kawo mana, Hafiz bin Hajar ya ce rumiya sigat at-tamrid, wato an jefe shi, ana zargin sa, ba dole ba ne abin ya zama haka. Amma da zai ce maka shi'iyyun, to an tabbatar kenan, qadariyun an tabbatar. To irin wannan sai malamai sai taka tsantsan, kada a jefe shi da abin da yake ba haka ba. Sannan malam ya ce an Ziyad ibn Mikhraq, shine al-Madani, mutumin Madina, Abul Harith al-Basri, Mutumin Basra, thiqa ne yarjajje. Qala akhbarana Abu Kinana. Matsalar wannan hadisin shine wannan bawan Allah Abu Kinana al-Qurashi, ba Quraishi. Hafiz bin Hajar ya ce majhul. Wani suka ce sunansa Muawiya, to amma bai tabbatu ba. Abu Kinana baban Kinana, ta isa ce Kinana. To majhul, ba a san shi ba. Ina ka ce majhul, sunansa ma ba a tabbatar ba, balantana sunan mahaifinsa, balantana ko darajarsa a wajen ilimin hadisi, ya ce masa majhul. To irin majhul ɗin nan ba a karɓa hadisinsa, hadisinsa bai inganta ba. To a nan malam sai ce mana hasan li ghairi. Menene hasan li ghairi? Shine hadisi da'ifi mai rauni. To idan ya samu daraja ya sama, ya shiga wani level na gaba, zai zama hasan li ghairi. To amma ya aka wani hadisi ya zama da'ifi kuma ya samu ƙarfi ya zama hasan li ghairi? Malam ana yake cewa Ibnu Abi Shayba ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Auf ibnu Jamila, sannan Abu Dawud ya rawaito shi har ila yau ta hanyar Abdullahi dan Umar da kuma Abdullahi bin Abbas da Jabir bin Abdullah da kuma Abdullahi bin Amr bin As. Ya zo ta hanyoyi da dama. To dan hadisi mai rauni ya zo ta hanyoyi da dama, kuma raunin baya da illa, baya da tsanani, to hadisin zai samu husun da ikon Allah. Shi kuma daga Al-Ashari. Al-Ashari shine Abu Musa Al-Ashari, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da a gare shi. Qala, ya ce inna min ijlalillahi ikramu dhi shaybati al-muslim. Ya daga cikin ijlalullah, ay ta'zimullah, wato girmama Ubangiji, wato jinjina wa Ubangiji, birinkinta Ubangiji, ikramu dhi shaybati al-muslim, karrama, mutunta, darajanta mutum mai furfura musulmi. To furfura kala biyu ce: akwai furfura ta Allah da Annabi, akwai furfurar zamani. Ina jin za ku yarda da ni idan nace akwai furfurar zamani. Za ga mai gyaran fuska ne yake shashafawa, sai ga an yi style, nan fari, nan fari, tsakiya ya baki, fenti. Yawa malam ce fenti. To a gaskiya wannan furfurar ban san asalinta ba. Idan dai da akwai ta hakika ta Allah da Annabi, tabbas a bashi wannan girma. Allah ya bashi wannan baiwa, baiwa ce, saboda ita furfura tana mutum cewa ƙarshen sa ya kusa. Jiya babu, yau ta zo. Kullum tana mutum allura, ka kusa, ka kusa, ko na kusa, na kusa, lokaci na zuwa. To mai imani mai tuna ranar ƙarshe, ba abin da ya shaura gare shi. Kullum ya dinga aika da aikin lada zuwa lahira. Allah ka sa mu dace. To amma furfurar zamani gaskiya akwai alamar tambaya akan ta, duk da cewa ba sai daman sun manyanta, to amma sun ga an gyaggyara. Kuma abin ban mamaki, har da manyan malamanmu, ban san yadda aka yi suka samu wannan bayanin ba. Har da wani malamin, malamai da dama, masha Allah. Ban sani ko idona ne, ta idona ne. To Allah ya sakanta mana da alkhairi. To lallai mutumin da Allah ya bashi shaiba, ya bashi furfura, lallai a girmama shi, musulmi. Wa hamil alquran, sannan mahaddacin alqur'ani, shine abin da lafazin hamil alquran yana tare da alqur'ani. Wani suka ce mutumin da ke yamshi ma al-mushaf dauman, yana tafiya da mushaf tare da shi a cikin zabira kullum, ko aljihunsa kullum, ko a wayarsa kullum. Zamani ya tabbatar a yanzu kullum ya zauna zai buɗe ya karanta alqur'ani. Kaga shi ma hamil qur'ani ne. Inda za ka dan karantawa, in ma da ka, in ma ka buɗe qur'ani, to lallai a girmama mutumin da Allah ba shi alqur'ani, saboda Allah baya ba da qur'ani ga kowa. Shi yasa da ya ga mutum Allah ba shi qur'ani ya kauce, sai mugu. Me yasa nace mugu? Allah baka hanyar shiga aljanna ka kauce. Akwai wanda Allah ke ba su hanyar shiga aljanna suke sirkawa da abin da Allah baya so, suke sirkawa da abin da Allah baya so, suke tsafe tsafe, suke camfe camfe, suke amfani da ayoyin Qur'ani don biyan bukatu na duniya. To haka wannan an kauce. Yasa malam ya ce ghairul ghali fihi, banda wanda yake wuce gwana da iri a ciki. Wato akwai wanda Allah ba shi alqur'ani amma yana guluwi. Wani suka ce me ake nufi da guluwi, wuce gona da iri a cikin kanta alqur'ani? Shine mai kakale. Bahaushe ya ce kakale. Da Balarabe ya zo ya gane Balarabe ne, sai aka samu dan baki yana kwaikwayon Balarabe, ya ce ka ji shi da kakale, to da shi ba Balarabe ba ne. To nan kakalan ka ji mutum yana faɗan harfai, yana murguɗa baki, yana kaman zai kaki malam, wai dole sai yayi irin na Balarabe, kun Balaraben ya yi dama shi ya hagu. Kada ka je ka san akwai taklufa, kallafawa kai, matsantawa kai, wahalar da kai. Ko mutum in ya nutsu zai iya. To amma mutum ya matsawa kansa wajen faɗan harfai ba daidai ba, to lallai mutum ya kauce. Sannan ko mutum ya dinga gaggawa zirr nan da nan, kai kana aya ta biyu shi ya kai aya 10, zubar aya kenan. To kaga wannan ya wuce gwana da iri.
Ana so mutum ya kanta Qur'ani ya samu tama'un, ya dinga tunanin me yake faɗa, idan ya ƙara masa imani. Sallam ya bada dama mutum ya kanta sauke Qur'ani a kwana 3, shine wato maximum da za a ce mutum zai kanta Alqur'ani. Kada ya haura, kada ya kwana 2, kada ya kwana 1, saboda kwana ɗayan nan babu nutsuwa. Kwana 2 babu nutsuwa, amma kwana 3 mutum zai tsatsara kayansa kuma zai dinga tunanin mai Qur'ani yake faɗa. To wannan lafazi kada ya zama galin fihi, to lallai mutum ya kauce wannan. To amma idan mutum na kanta Alqur'ani babu guluwi, karatunsa mai nutsuwa, karatunsa mai daɗi, karatunsa mai ƙara imani, lallai ka jinjina masa saboda wannan baiwa da Allah ba shi. Wani suka ce game da guluwi abin da ake nufi wato man yujawiz al-hadda fihi, wanda ya wuce yake ƙetare haddin da Qur'ani ya faɗa. Wato Qur'ani ya yi dama kai kai hagu, Allah kiyaye. Qur'ani yana magana ya kira zuwa ga ahlullah, zuwa ga aljanna, mutum ko yana kira zuwa ga wuta. Kaga mutum ya kauce ya faɗa abin da ba a so. Ko kuma mutum yana ta'wili mara kyau. Ga Qur'ani ya zo da lafazinsa, kana fassara Qur'ani ba yadda Allah da manzansa suka faɗa ba, kuma ba yadda sahabbai suka fahimta ba. Kaga wannan ya wuce gura da iri a cikin fassara. Sannan walal jafi anhu, banda kuma wanda yake attaba'ud an al'amali bi, wanda ke kaucewa aiki da Alqur'ani. Gashi Qur'ani na tare da shi amma ko baya aiki da shi. To haka shi ya gujewa Alqur'ani, ya kauce masa. Amma mutumin da ya yi ƙoƙari ya riƙe Alqur'ani daidai gwargwado, yake aiki da shi daidai gwargwado, yake karanta shi da tajwidi da rangadawa, ba wuce gwa da iri, wannan babu laifi. Daga cikin masu kanta Alqur'ani akwai wanda zai ɗauko sautu duha ya dire maka ita da numfashi ɗaya, ya tafi ya dawo, ya rera ya sama ya faɗo, duk da numfashi ɗaya. To amma yadda aka gane ɗin ba numfashi ɗaya ba ne, a cikin wannan yadda suke jan suke zuƙo numfashin suke sake ci gaba. Shine tangimi za ka gani. To shin tangimi Annabi sallam yayi? Annabi sallam bai tangimi ba. To amma tabbas akwai matar da take yar Germany ta ji Qur'anin Abdul Basit da wannan sautin ta shiga musulunci. To haka wannan ya sa ta shiga musulunci saboda sautin sa, kuma sautin mubki mai sa kuka. To amma kada mutum ya matsanta wa kansa ya ce sai ya dire Fatiha tun daga aya ta farko zuwa walad dalin da numfashi ɗaya. Annabi sallam bai ba. Annabi sallam bai ba. Kuma ga gunna din, ga maddoji a ja. Idan mutum ya ɗauko mai warshi mai jiya shida shida sai ya dire maka su. To haka wannan akwai kallafawa. Akwai wani baki da na gani ya ci masu karatu ya je ƙasar India, ina jin inda ce ko Pakistan, gashi baki su ba sa son baki, amma saboda Qur'ani suke shashafa shi suna samun tabarruki. Wato ban taɓa ganin mai sauti mai dadewa irinsa ba. Ayoyi kawai yake haɗawa ya dire ya ci gaba. Amma in ka gan shi idan sai ya jajawur to da ya ji jiki da ke take kaiwa, sai an yi wani haka ya haka sai sato numfashin haka. Ba na so na gwada muku gani amma to wannan mutum ya kallafa wa kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To mutum ya daidai, to insha Allah za a girmama shi. Sannan wa ikramu the sultan, daga cikin abin da ke girmama Ubangiji a girmama mutumin da Allah ba shi mulki, sarauta, daraja, shine sultan. Mai unguwa, dagaci, hakimi, basarake, kansila, ciyaman, gwamna, sanata, dan majalisa, shugaban kasa, duk wanda Allah ba shi darajar naka ba shi. Liman na unguwa, ladan na unguwa, mai kula da masallaci, duk Allah ba su mulki a hannu. Mai gida ma a karrama shi, saboda shi ma Allah ba shi daraja, mai gida ne shi, uwar gida a karrama su, duk ya haɗe gaba ke. Duk the sultan, ma'abocin sulta, mai sulta iko, yana da authority a hannunsa. To duk wannan a ba su. Har mai gadi, ka zo gidan alhaji, alhaji kana so ga alhaji, dole ka mutunta mai gadi, in ba ka bace maka yana bacci. Sai ka ta zuwa alhaji na bacci, amma kana gaisa da shi ka bashi goro, a guje alhaji ya tashi. To haka ka karrama shi, ka girma shi, to lallai malam ya ce kuma a cikin hadisin the sultani al-muqsit, adali, wato mai mulki fajiri, mai mulki azzalimi, ba za a girma shi ba, saboda in ka taimaka masa a bisa wannan ka dora shi akai, sai ya ɗauka saboda zaluncin da yake ka yarda da shi. To mutum kada ya girma shi a bisa zaluncinsa. To lallai mutum ya girma shi a bisa abin da ke daidai. To wannan idan mutum haka ya yi abin da ake so. Wannan hadisi da muka faɗa hadisi ne hasan li ghairihi, amma ya samu hanyoyin da ya samu ci gaba, wanda da da'ifi ne ya samu ci gaba. Hadisi na gaba, hadisi 358, Malam Bukhari ya ce qala haddathana Muhammad bin Salam, shine Ibn al-Faraj al-Bikandi, Abu Ja'far as-Sulami maulahum, thiqatun thabt. Qala akhbarana Jarir, shine Ibn Hazim ibn Zaid ibn Abdullah al-Azdi Abu Nadr al-Basri, mutumin Basra, thiqa ne yarjejje. Ikhtalata, ya samu ikhtilati, shine hadisai su cakuɗe wa mutum saboda tsananin shekaru. Yawan hadda ba ta sa hadisi ya cakuɗe, sai dai yawan shekaru. Mutum ya kai 90, 80, sai kasa bambance hadisi na ɗaya da na biyu ko na uku da na 10, to za a ce hadisin ya cakuɗe. To amma shi wannan bawan Allah Jarir, da hadisin ya cakuɗe masa bai ba da hadisi ba, inda ya tsira kenan. To amma duk mutumin da ya samu cakuɗe hadisi sannan ya ba da hadisi, sai malamai su kasa bambance wanne ne ya ba da hadisin lokacin da yake ikhtilati da wanne ne kuma ya bayar kafin ya samu ikhtilat, sai a watsar da shi gaba kida hatta ya tabayyana, har sai an gane ya halin sa yake. An Muhammad bin Ishaq. Muhammad bin Ishaq shine wanda aka san shi babban malami, shine Ibn Yassar Abubakar al-Muttalibi, wato sahibu sirati wal maghazi ko sahibu sirr wal maghazi, ma abocin sira da kuma bayani game da yaƙin yakunkunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tarihi. Wannan shi hujja ne a nan, hujja ne a nan. Amma a nan saduqun ne kuma yudallis, saduqun ne a addinin sa kuma yana tadlis. Yayi Muwatta irin ta Imam Malik saboda takwarai Imam Malik ne. Aka ce masa, ya Imam Malik, Ibn Ishaq ya littafi irin naka. Ya ce rabu da shi, dajjalu min ad-dajajila. Rabazin Dajjal bi ma'ana kazzab, makaraci daga cikin makarata. To har malamai suka ce wannan lafazin Imam Malik ba za a karɓe shi ba, saboda idan an karɓe shi ba za a sake ganin darajar ma Ibn Ishaq ba. Sai suka ce ai kalamul aqran ne, maganar wato sa'anni ne wanda suke sa'anni a ɓangaren ilimi. To irin wannan ba a karɓa. Ta wani abu ne tsakaninsu, wannan ya zo ya huɗu ba ka ya huɗu ba, wannan ya zo ya darasi ka ya darasi, wannan ya soke Qur'ani ka soke Qur'ani, wannan ya rubuta Qur'ani 1000 ka rubuta Qur'ani 1000. A'a, sai gasa ta shigo ciki. To amma ba mummunan zato ake musu ba, suka ce irin wannan ba a shiga tsakaninsu saboda mutum zai iya kuskure wajen maganarsa. To Muhammad ibn Ishaq a nan yayi an'ana, ya ce an Amr bin Shu'aib. To dan yayi an'ana hadisin sa saqit, hadisin sa ya faɗi, ba za a karɓe shi ba. Hisa nan ma ya ce hasan li ghairihi, hasan ne li ghairihi. To amma kuma ya inganta a wani ɓangare, to da ya zo ta hanyoyi da dama yadda Imam Albani ya inganta shi. Daga Amr bin Shu'aib, Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Amr bin Shu'aib shi waye baban Shu'aib din? Shine Muhammad. Shi kuma baban Muhammad shine Abdullah. Waye babansa? Shi kuma Amr bin Al-As. Shine Amr bin Shu'aib an abi an jaddi. Akwai saɓani akan shin wannan lafazin Amr bin Shu'aib an abi an jaddi ya inganta ko bai inganta ba. Imam Tirmidhi ya ce wannan ruwayar hasan ce, saboda an samu tabbacin isnadin muttasil ne, ba shi da matsala. Wasu malamai suka ce bai inganta ba, amma kuma fi inganci cewa ya inganta, ba shi da matsala. An abihi, waye babansa? Shine Shu'aib. An Abdullahi bin Amr bin As, kaga hadisin ya zama muttasil kenan, ba shi da daraja. Qala, ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce laysa minna man lam yarham saghirana yuqir kabirana. Baya cikin mu mutumin da lam yarham, wato bai nuna rahma ga na ƙasa da mu ba, kuma bai girmama wanda yake babban mu ba. Nan na ƙasa da mu, wato wanda aka fi shekara ko aka fi shi wani abu. To amma a shahid walam yuqir kabirana, suna ana magana akan ijlalul kabir, girman babba. To lallai mumini na hakika, musulmi na hakika, girma babba. Idan kana zaune babba ya zo, ka matsa masa, babu wajen tashi ka bashi. Kuma akwai babban da idan an zo ana zaune a majalisi ko a masallaci ya shigo, ana tasan masa. A san ce qumu li sayyidikum. Ba yau magana an mai da shi Allah ba ne, a'a, na girmamawa ce. Ya halatta a tasau babba. Amma akwai malamin da cikin salaf, khalifa ya shigo masallacin makin sallam, kowa ya tashi ki tashi. Khalifa ransa ya ɓaci, ya ce ya na zo kowa ya tashi, kai baka tashi ba. Ya ce wallahi na zo na so na tashi, sai tuna yau mai qumun nasu li rabbil alamin. Sai khalifa ya haka, ya ce na so na tasan maka, sai tuna lokacin da mutane za su tasan wa Ubangiji. To bai kamata na tasan maka, man tasan wa Allah. Kaga wannan ba kowa zai faɗa ba. Ka faɗi wannan kalma a gaban gwamna, shugaban ƙasa, sai mai daraja ta imani. Kuma idan kai haka ba dan wulakantawa, sai ga kawo ci ya ga Allah ya kare ka, ya kare mutuncinka, kuma ka sa shugaban na imani da tsoron Allah. To amma idan mutum ya faɗa dan ya more, to shi ma sai a dashi da DSS su gyaggyara shi. Kuma wannan ba laifi a dan gyaggyara jama'a, saboda wasu ba sa sanin ana kallon sai an taɓa su. Saboda kamata a ce ana ladabi, ana girmamawa. A duk lokacin da za a ce duk shugaba ya zo a wulaƙanta shi, to babu shugabanci, babu shugabanci. To amma akwai leadership, akwai shugaba. Shi kuma idan yana kuskure, a san hanyar da za a gaya masa, akwai hanyar da ake gaya masa. Duk shugabanni suna kan tajridu, suna gani.
Ba wanda baya kanta jarida, ba wanda baya kallon TV, ya san yadda ake kakani kai. Ba wanda ba shi da 'yan uwa a ƙauye. Ko yaya ko an hana wasu, wasu za su zo. Zai san labarin lallai ƙasar nan akwai halin da ake ciki. To sai dai mu haɗa su da addu'a. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ba su. Yasa lallai mu dinga addu'a wannan lokaci, Allah ba mu shugabanni na alkhairi. Gama lokacin ya zo, idan muka yi sakaci da addu'a, muka yi sakaci da zaɓe, to Allah sai ba mu. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai kawo mana mala'ika ba ko annabi ya gyara mana. Mu da kanmu za mu, amma mu dogara da Allah, mu jajirce wajen addu'a, sannan a saita jama'a. Ka gano wani ban gano, ka nuna mu wani yana da kyau, ni ma na gaya wani, na gaya wasu wani ya dace. Allah sa mu dace. Idan muka koma hadisi na gaba kuma babi na gaba shine babi na 165. Malam ce bab yabda'ul kabiru bil kalami was su'al. Shine yadda muka faɗa a Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya haɗa wannan babi guda biyu a guri ɗaya, tarjama ce ya haɗa su a guri ɗaya, amma a nan sai rarrabe su. Nan babin me ya ce? Wato babba shi ke fara da magana. Idan an zo wajen jama'a, ga babba mai shekaru, ga yara marasa ko masu wato shekaru madaidaita, to lallai babba mai shekaru ya fara magana. Sannan idan ma tambaya za a yi, shi kamata ya fara tambaya. Ko in shi za a tambaya, su za a tambaya, shi kamata a fara tambayarsa, ba a tambayi yaro ba. Wannan ba wai wulaƙanta yaro ba ne, a'a, wanda ya fi shekaru a bashi girmansa, saboda Allah ya bashi girmansa. Hadisi mai lamba 359. قال حدثنا سليمان بن حرب، شيني الأزدي الواشحي، mutumin Basra, qadi Makka, alƙali ne a garin Makka, thiqa ne, imam ne, hafiz, shine Sulaiman ibn Harb. Ya zo a cikin da cikin rijalat Sahih Bukhari a cikin sahihinsa. Qala haddathana Hammad bin Zaid, shine ibn Dirham al-Azdi al-Jahdumi Abu Isma'il al-Basri, mutum Basra, thiqa ne tabbatacce a cikin haddasa, kuma faqihi ne. Ya kasance makaho. To ba a sani ba shin haihuwarsa aka yi da makanta ko kuma daga baya ta zo masa, saboda ya kasance ya yi rubutu kuma yana rubutawa. Za a iya samun makaho tabbas akwai masa rubutu ya koya baya gani, amma ba a cika yi ba. Amma duk wanda ganshi makaho yana yi, insha Allah ta yi ya iya rubutu ne, sannan kuma Allah ya jarabe shi da makanta. Wannan shine Hammad bin Zaid. An Yahya bin Sa'id, shine al-Ansari ibn Qais al-Ansari al-Madani, malamin Imam Malik ne, Abu Sa'id al-Qadi, thiqa ne thabt. Da ga Imam Malik yana yawan rawaito daga gare shi. An Bushair ibn Yasar, Bushair tasgiri ba Bashir ba, Bushair ibn Yasar al-Harithi maulan Ansar, wato bawa ne ko bara ne daga Ansarawa mutanen Madina, madaniyun dan Madina ne, thiqa ne yarjejje, faqihun ne, mai ilimin fiqihu ne. Malam ya ce maulan Ansar. An Rafi' ibn Khadij, daga Rafi' ibn Khadij ibn Rafi' ibn Adi al-Harithi al-Ausi, da kabilar Aus wacce take Madina shahararriya. Al-Ansari mutumin Madina, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yana da ƙarancin shekaru. Yaƙin da ya fara shine yaƙin Uhud, bai ji yaƙin Badar ba saboda ƙarancin shekarunsa, amma da shi aka yaƙin Khandaqu da sauran yakuna gabaki ɗaya. Shine Rafi ibn Khadij, zaka ji hadisansa sun shahara. Sannan da Sahal ibn Hathma, Sahal ibn Hathma ibn Sa'ida ibn Amir al-Ansari al-Khazraji, shi wanda kabilar Khazraj, mutum Madina, sahabi ne ƙarami. An haife shi a shekara ta 3 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana da hadisai da yawa, kuma Allah da kiransa a zamanin Muawiya, lokacin da Muawiya yake khalifanci. Annahuma, cewa wa'annan su guda biyu, wato Rafi' da kuma Sahal, annahuma haddatha, sun ba da hadisi, au haddathahu, wato sun ba shi labari, sun ba wa kenan Bashir ibn Yasar, anna Abdullahi ibn Sahal, cewa Abdullahi ibn Sahal shine dan uwan Abdurrahman bin Sahal. Zamu je magana Abdurrahman bin Sahal, shi ma sahabi ne. Abdullahi bin Sahal sahabi ne, sannan Abdurrahman bin Sahal shi ma sahabi ne. Ana kiran suna Abu Laila al-Ansari. Wa Muhaisa ibn Mas'ud, da Muhaisa ibn Mas'ud shi ma sahabi ne, shine Ibn Ka'ab al-Khazraji Abu Sa'd al-Madani, sahabi ne ma'ruf, an san shi. Wayannan mutane guda biyu, wato Abdullahi bin Sahal da Muhaisa ibn Mas'ud, ata ya Khaybar, Suka zo yaƙin Khaibar ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fatafarraqa fi nakhl, sai suka shiga cikin gonakan dabino, sai kowanne ya kama hanyarsa, sai suka rarrabu. Sun zo yaƙi, sannan suka shiga cikin, suka kutsa cikin bishiyoyin dabino. To haka akwai hadari. Fa qutila Abdullahi bin Sahal, sai aka kashe Abdullahi bin Sahal a wannan guri, ko da sun rabu da ta yi da su biyu ne, ta ba za a kashe shi ba. Ya zo a wata ruwayar, fa wajadahu Muhaisa, sai Muhaisa ya same shi matruhan, a kwance, fi ainin, a cikin wata idaniyar ruwa, qad kusira unuqu, an kare wuyansa, imma da takobi ko kuma da wani abu, an kare wuyansa. Wa huwa mutashahhitun fi dami, wato yana ta wato galudiya ko kuma yana ta wato damal-damal a cikin jininsa. Kaga kisan gilla aka yi masa, an zalunce shi. Allah sa ya samu shahada. Malin ya ce fa qutila Abdullah bin Sahl, fa jaa Abdurrahman bin Sahl, sai dan uwansa Abdurrahman bin Sahl ya zo da Huraisa da Muhaisa ibn Mas'ud. Su wa'annan guda dukkan sahabbai ne, kuma kusan shekarun su ba bambanci wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fatakallamu fi amri sahibihim, wa'annan su guda uku sai suka magana akan dan uwansu da aka kashe. Dan uwan nasu an kashe shi a ina? A Khaibar. Fa ba da Abdurrahman bin Sahal, sai dan uwan Abdullahi da aka kashe sai fara magana. Malamai suka ce ta ya fara magana saboda dan uwansa ne na jini, yasa ya fara magana. Amma wa kana asgharu alqaumi, kuma shine mafi ƙarancin shekaru a cikin wa'annan mutane. Fa qala lahu sallam, sai ya ce masa kabbir al-kubra, wato kabbir al-kubra, wato a girmama babba, a girmama babba. Qala Yahya ibn Sa'id al-Ansari yake cewa ai liyaliya al-kalam al-akbar, wato liyali al-kalama al-akbar, wanda ya kamata ya magana shine babba a nan. Lafazin liyaliya kamar suka ce lam al-amri, in lam al-amri ce kamata yi fi'ilin da aka zo da shi ya zama majzum, ya zama majzumi, amma sai aka sa kuma liyaliya da ya a ƙarshe. Yasa wani suka ce to ba lamul amr bace, lamun ce ta ta'lil, ta bayani akan me ake so, me ake nufi a nan. Kai magana to lallai babba mai shekaru ya fara magana. Fatakallamu fi amri sahibihim, sai suka yi magana, wato sai aka ba babban ya fara magana a cikin su. Dan uwan an kashe shi a guri kaza. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu atastahiquna qatilakum, shin kuna ganin kun cancanci ku nemi hakki ko fansa akan dan uwanku da aka kashe? A wutar wayar qala sahibukum, atastahiquna sahibukum, kuna ganin lallai kuna neman fansa akan dan uwanku da aka kashe? Bi aymanin 50 minkum, da rantsuwar mutane 50 daga cikin ku. Wato idan mutum aka kashe nasa, sannan suna so a ba su diyya, ba a san wanda ya kisan ba, kuna so karɓi diyya, diyya gara ba sa shi, to sai ku zo da mutane 50 daga cikin su rantse, ko ya rantse da Allah cewa lallai su wannan ne suka kashe masa. Ansallam ce in kuna so ku samu haƙƙin ɗan uwanku, ku zo da mutane 50 daga cikin ku ku rantse. Qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, amrun lam narahu, ai idan muka rantse al'amarin ba mu ga wanda ya kashe shi ba, amma muna tuhuma ne, muna zargi. Kaga akwai haɗari mutum ya rantse da Allah akan abin da bai gani ba. Qala fatubri'ukum yahudun, to dan haka ne sai a bar Yahudawa su ma wato su kare kansu, su fitar da ku daga cikin wannan rantsuwa. Bi aymanin 50 minhum, Yahuda su zo da mutane 50 su ma su rantsi, ce ba su suka yi ba, ku ku ce su suka yi, su ce ba su suka yi ba. To a shari'a idan aka samu irin wannan, wane ya rantse ya ce ba shi ya zo da bai da hujja, ɗayan ma ya rantse, shikenan sai a ba su, ko a bashi da rantsuwarsa, ko a bashi da rantsuwarsa. Shi yasa suka ce qalu ya rasulullah qaumun kuffar, mutane kafirai, yaushe za mu amince wa rantsuwarsu wanda ba su yarda da Allah ba, shi su rantse da Allah akan gaskiya, sai su rantse da Allah akan ƙarya, bacin ku ba sa tsoron Allah. Suka ce qaumun kuffar, ya ce fawadahum rasulullah sallam min qibalihi sallam, sai ya ba da fansar, ya ba da diyar, ya ba da raƙuma 100 sallallahu alaihi wasallam. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, shi yafi dacewa wajen ɗaukar wani irin wannan abubuwan. Yace ni na kowa halacci, duk wanda ake bin sa bashi ne zan biya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake da rai kenan. Irin wannan dai yana biya sallallahu alaihi wasallam. To amma da baya nan bai halatta ka je wajen Ahlul Baiti baka ce kuma su su biya maka, sai dai ka je ina, ka je baitul mali, in baitul mali nan. A sallam ya ba da diya.
Raƙuma guda 100 kamar zuwa cikin ruwayar Sahih Muslim. Qala Sahal, wannan Sahal din mai rawaitowa sai yake cewa fa adraktu naqatan, ya ce sai na riski ɗaya daga cikin tagoyoyin nan da aka bayar. A sallam ya ba da wato raƙuma guda 100, ya ce sai samu ɗaya daga cikin su min tilkal ibil, daga wannan raƙuma. Fa dakhalat mirbadan, ta shiga mirbadan, shine mirbad shine inda ake kiwon, inda dabbobi raƙuma in suka zo suke hutawa, suke kwana, suke cin abinci, suke huta kan su tafi kiwo, shine mirbad, ko inda ake daddaure su. Yace fa dakhalat mirbadan lahum, suka shiga wurin kiwon su. Faraqasatni bi rijliha, sai ɗaya ta harbe ni da kafarta. Malamai suka ce me yasa Sahal ya faɗi wannan maganar? Dan ya nuna mana cewa ya san kissar, ya haddace ta, kuma da shi akai. Har ma taguwar da aka ba da ita cikin guda 100 ita taɓa shi ta harbe shi. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Irwa al-Ghalil, hadisi bi lamba 1646. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Za mu shiga babi na gaba, babi na 166. Wannan babi ne babba. Asallam ya fara da tambaya, ya tambayi sahabbai, ni ma zan tambaye ku. Akwai wata bishiya, ma da bishiyoyi kala-kala a duniya. Akwai wani bincike da aka yi, adadin bishiyoyin da ake da su kala-kala, kala-kala, bishiya mai suna bishiya sun kai miliyan 3. Na ce aka suka gani, amma haka suka ce sun kai miliyan 3, wallahu alam. To akwai wata bishiya mai kama da mumini, yadda in ka ganta ka ga mumini. Ban ce da kunnanta da idananta ba da kafafuwanta, amma da in ka ga bishiyar ka ga mumini. A sallam ya tambayi sahabbai, ba wanda ya ba da amsa. To za mu ji amsar. Ni na fasa tambayar, amma za mu ji amsar ana. Malam ce babu idan lam yatakallamu al-kabir, babin da yake magana idan babba bai magana ba. Halil asghari an yatakallam, shin ya dace mafi ƙarancin shekaru ya ce zai magana? Kamar yadda yake a aji, a aji sai ga akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girme shi. Sai malami ya tambaya me hukuncin kaza, sai babba bai daga hannu ba. Ya halatta dan ƙarami ya daga hannu? Shin a neman duniya ya halatta a haka? A neman lahira ya halatta a haka? Za mu ji wannan bayani. To amma me yake nufi idan babba bai magana ba? Wani sa'in babba yana kin magana saboda ta yi bai da ilimi akan matsalar, ko kuma yana da ayi, wato ciwon al'ayi shine mutumin da yake raunin magana, shi ba bai da fasahar magana, bai da gaggawa wajen magana. Ko kuma a ce mutumin nan alga misali yana jin kunya ko matsoraci ne, akwai magana ta jarumtaka sai tsoro ya hana mutum magana. To wani jarumin daga gefe dan ƙarami ya iya magana ko ba zai magana ba? Suka ce idza kana indahu ilm, idan dan ƙarami yana da ilimi zai iya magana ko ba zai iya ba. Imam Bukhari ce qala haddathana Musaddad, shine Ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid, wanda Musaddad din laqabi ne nasa, thiqa ne thabt. Qala haddathana Yahya ibn Sa'id ibn Qais al-Ansari, mutum Madina, Abu Sa'id al-Qadi, thiqa ne tabbatacce, malamin Imamu Muslim, malamin Imamu Malik afwan. An Ubaidillah, daga Ubaidillah Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn Al-Khattab Al-Umari Al-Madani, Abu Uthman, baban Uthman ne, sunansa baban Uthman, thiqatun thabt. Ahmad bin Salih ya fifita wannan bawan Allah Ubaidillah Ibn Umar ibn Hafs akan Imam Malik ko ruwayar Imam Malik an-Nafi. Nan za mu ga ruwayar daga Ubaidillah qala haddathani Nafi. To akwai wata ruwaya da malamai suka ce akwai silsilatu zahab. Me silsilatu zahab? Wato chain ne, the golden chain, wato sarƙa ce ta manya-manyan malaman ilimin hadisi wanda suka fi kowanne na zinariya. To aka samu malaman hadisi aka samu saɓani wacce ce, kowanne ya faɗi nasa. Da ce wanda aka faɗa Imamu Malik an Nafi an Ibn Umar annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Ahmad bin Salih sai ya ce a ai akwai mutumin da ya fi Imamu Malik daraja a wajen Nafi, shine wannan bawan Allah Ubaidullah bin Umar, wato jikan Sayyidina Umar kenan. Sannan Ibn Ma'in ya fifita shi har ila yau akan ruwayar Qasim an Aisha. Kowa ya san ruwayar Qasim dan wannan na Aisha ne, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. To ruwaya daga wajen wa? Daga yakumbansa na Aisha. To sai aka fifita wannan bawan Allah shi ma Ubaidullah Ibn Umar akan sa. Sannan har ila yau an fifita Ruwayar wannan bawan Allah Abdullah bin Umar akan ruwayar Zuhri daga Nafi zuwa Ibn Umar zuwa nan Aisha, ko kuma ruwayar Zuhri an Urwa an Aisha. To kaga wannan bawan Allah mutum ne mai daraja, shine Ubaidullah bin Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn Khattab al-Umari, mutum Madina. Malamai sun kaddama shi, thiqa ne thabt. Qala haddathani Nafi'. Nafi' shine maula Ibn Umar, bawa ne na Abdullahi dan Umar, wanda ya dakalto hadisansa da dama, wanda mutum ne mai gudun duniya, mai ilimi, daga cikin min ajalli at-tabi'in, daga cikin manyan manyan tabi'awa shine Nafi' maula Ibn Umar. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, samu ake sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar qala ya ce, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhbiruni bi shajaratin, ga tambayan nan, ku bani labari game da wata bishiya, mathaluha mathalul muslim, misalin wannan bishiya, siffar wannan bishiya kamar musulmi, kamar musulmi. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha, tana ba da ‘'ya'yan itatuwarta ko kuma tana ba da wato alkhairin da yake fitowa daga gare ta, ɗanta mai daɗi, bi idni rabbiha, a duk lokacin da Ubangiji ya ba da dama, a kowace shekara sau biyu ko sau ɗaya, ya danganta. La tahuttu waraquha, daga cikin fa'idarta wannan bishiya, wato reshenta baya karewa ko ganyenta baya karewa. Ka kowace bishiya idan sanyi ya fara matsowa sai ga duk bishiyoyin, duk rassan sun canza, sannan ganyen ya faffaɗi. To wannan ganyenta baya faɗuwa. Sai Abdullahi dan Umar ce, fa waqa fi nafsi nakhla, sai nace a raina nakhla ce, bishiyar dabino. Yace fa karaitu an atakallam, sai ji tsoron, na ji nauyin kada ne magana. Suka ce istahyaitu, bi ma'ana na ji kunya. Me yasa ya ji kunya? Yace wa thamma Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, bacin ga sayyidina Abubakar da Umar a gurin, da babansa da abokin babansa, sai kawai shine zai fara yin magana. Kaga wannan an koya man tarbiyya. Mutum idan da abokin babansa a waje, babansa ne, idan da babansa a waje, babansa ne, ko da ya san amsa ya shiru, sai dai idan abin na tseratar da rai ne ko kare mutunci, to sai kare mutunci, ko mutum zai kare ransa sai kare ransu, ko kare mutunci, ko kare wata daraja, ko wani abin da ke Allah yana so. To irin banda wannan, to lallai mutum ya girmama su. Yace falamma lam yatakallama, a yayin da sai na Abubakar da Umar ba su ba da amsa ba, ba su yi magana ba, qala mai sallallahu alaihi ya ce hiya nakhla, ita ce bishiyar dabino. Falamma kharajtu, a yayin da na fita ko muka fita ma abita da babana, qultu sai nace, ya abati, ya babana, waqa'a fi nafsi an nakhla. A lokacin sallam yayi wannan tambayar, abin da ya zo a raina shine bishiyar dabino, na gane ita ce. Qala ya ce, ma mana'aka an taqulaha? Sai na Umar ya ce, ah, me ya hana ka faɗin wannan amsa? Ka san wannan amsa, ka gane, me ya hana ka ba da amsa a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Yace law kunta qultaha kana ahabbu ilayya min kaza wa kaza. Yace da ka da wannan amsa wajen ma'aiki sallam, da wannan amsa da ka bayar ta fi soyuwa gare ni akan kaza da kaza. Wato haka yadda baba ke so ɗansa ya burge, ɗansa ya samu daraja. A sallam ya tambaya a ce ɗansa ya ba da amsa, a sallam kuma ya ce daidai ne. Haka wannan abin sharafi ne ɗaukaka wajen sai na Umar. Kala ya ce ma mana'ani illa lam araka wala Ababakarin takallamtu ma. In ce kawai abin da ya hana shi ne ban ganka ba, ban ga sai na Abubakar kun yi magana. Ya ce fa karihtu, sai na ƙi yin magana. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 65. To ta kaka bishiyar dabino sai kama da musulmi. Na farko wannan bishiyar dabino idan ka sare kanta baya tofo, kuma haka dan adam yake. Dan adam ma in ka sare wuyansa kai baya sake fitowa, haka take. Sannan wannan bishiya inganta tana ba da ɗa mai daɗi mai zaƙi. To haka musulmi yake, tare da shi akwai alkhairi, amma alkhairi ya nuna maka hanyar shiga aljanna, ko alkhairi wajen taimakekeniya a duniyance. To da shi musulmi zai yadda ya cutu ya samu gajiyawa saboda kai ɗan uwansa musulmi. Amma duk musulmin da yake shi kawai so yake sami inuwa ya more ya huta, kai ka sha wahala, to alamar musuluncinsa akwai alamar tambaya ciki. To sannan daga cikin alamar cewa lallai bishiyar dabino nakhla ta yi kama da mutum, Za a ga bishiyar dabino, wato akwai mace akwai namiji a ciki, akwai namiji akwai namiji, sai wanda ya santa yake ganewa. To haka musulmi ma akwai namiji akwai mace. Sannan har ila yau wannan bishiya za ka same ta, wato idan ta ba da yabanya, dukkaninta gabaki ɗaya daraja ce mai ɗimbin yawa. Alga misali, in ka sare kan jikinta ana yin al'amuri da shi, da fila ake da shi a gidaje. Zangarniyar jikin bishiyar dabino sai a keta ta gida huɗu ko gida biyar, sai a sanya shi a kusurwa kala-kala, ko kuma a mai da shi kamar itace a rufin ɗaki da shi a saqf. Sannan ganyen da ya haka ya karkace ɗin ana sanya shi a gida ya zama kamar silin a gidajen mutane. Sannan sai ana cire ganyenta a haɗa shi da wato ƙasa don ya ƙarfi. Sannan ganyen bishiyar dabino ɗin ana shara da shi har ila yau. Sannan kututturan kansa shi ma akwai fa'idarsa, ana iya mai da shi mazauni ko abin jingina a masallaci. In ka je gidajen masallatan Laraba a ƙauye, za ga wajen jingina a masallaci da abin dabino ake yi. To ga ashe wannan bishiya ta ba da falala. Sannan tulqah, wato ana mata aure, musulmi ma yana aure. An sallan lokacin da ya zo Madina ya hana su dinga auren dabino da dabino. Shekarar ta zo dabino bai ba da yaya ba, suka ce ya Rasulullah, kace kada mu yi, kuma gashi dabinin bai yaya ba. Yace antum adra bi umuri dunyakum, ya ce ku kun bi sanin al'amuran duniyarku. To haka dabino ana hada shi. Yanzu nau'i dabino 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 ba irin namu ba. Wanda ake masa dabino sai tana masallacin fage, da nan suke sayarwa, suke taru su sayar, ba sani suna nan yanzu ko ba sa nan, wallahi alam. To da nan suke haɗuwa. To ba irin namu ba, dabino ne wani dabinan in ka ce sai kunnen ka ya motsa. Akwai wani bala sunansa malam, yalo ne amma nunanne. Munan in ka ga yalo sai ka gudu saboda ɗaci da barci. Su can yalan nasu malam zaki gare shi. Akwai wani saboda daɗinsa sunsa sukari, sukari kawai kana taɓa shi zaka ji danƙo a hannunka. To suna da nau'i kala-kala masu zaƙi masu tsoka. Akwai mai ƙwallo ɗan ƙarami sai ƙatuwar tsoka da cika maka baki malam. Allah kai mu Madina. To mutum in je can malam, mu kuma masu tsada sosai. Akwai wanda kuɗin Alhaji sai kuɗin sai ƙare a dabino, bai kawo tsaraba ba. To akwai dabinon da in ka same shi malam ka warke. To dabino magani ne, magani ne, yana maganin basir, yana maganin ulcer, yana maganin asma. Suka ce yana gyara makoshi, hunjira wajen karatun Alkur'ani. Sannan yana maganin mura, sannan yana ƙara magidanci. Mun san magidanci ai. To a tsaya nan. Saboda haka wannan bishiyar dabino tana da falala ƙwarai da gaske. Kamar musulmi take, tanfa tana ba da fa'ida. Sannan bishiyar dabino tana zuwa da aminci, zaman lafiya. Kawai musulmi yana zuwa da zaman lafiya da aminci. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka ɗauka. Za ga a nan malam ya ce masa a ƙasa, ya ce sahihu ne, Bukhari ya rawaito shi da Muslim da Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Babi na gaba shi ma yana magana akan wato taswidul akabir, mai da babba ya zama shugaba, mai da mafi shekaru ya zama shugaba, sayyidan. Babi na 167, hadisi na 361, haka ne? Malam ce qala haddathana Amr ibn Marzuq, shine al-Bahili Abu Uthman al-Basri, mutum Basra, thiqa ne mai falala, amma lahu awham. Thiqa ne amma lahu awham. To inda yake da hadari shine a ce saduqun lahu awham. To amma wannan thiqa ne lahu awham. To irin su Imam al-Bukhari suna fayyace hadisin da yake da wahami da wanda bashi da wahami na rawi. Qala haddathana Shu'ba. Shu'ba shine Ibn al-Hajjaj Ibn al-Ward al-Ataki Abu Bistam, shine wannan amirul mu'minin fil hadith. Haka Sufyan ya faɗa. Al-Thawri ya ce amirul mu'minin fil hadith shine Shu'ba. An Qatada, Qatada ibn Di'ama ibn Qatada as-Sadusi, thiqa ne, thabtun ne, amma kuma yudallis, yana yin tadlisi. To nan in ka duba za ka ga ya ce sami'tu, sami'tu, kaga bai kawo an ba. Shi mai tadlisi in ce an yayi an ana, to hadisin sa akwai matsala. To amma ala kulli hal ya zo a cikin wato Fathul Mughith cewa idan Qatada ya rawaito da hadisi Sannan yayi an'ana. Shu'ba da yake bayan sarauta a wajensa yana fayyacewa, in dai kaga Shu'ba ya faɗe shi an Qatada, to hadisin nan babu tadlisin Qatada a ciki. Amma kaga bai faɗe shi ba, to hadisin yana da matsala. Yace qala sami'tu Mutarrifan, shine Ibn Abdullah ibn Sikhir al-Amiri al-Harashi, baban Abdullahi, mutumin Basra, thiqa ne, mai yawan ibada, mai falala. An Hakim ibn Qais ibn Asim, daga Hakim ibn Qais ibn Asim, shine al-Minqari, mutumin Basra. Wani suka ce an haife shi a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Ibn Hibban ya sanya shi cikin thiqat. Kaga alama Ibn Hibban bai dada haka ba kenan, saboda shi sahabi ya fi ƙarfin thiqa, sahabi ne. So sahabi ya zama masa komai, yabo na ƙarshe. To ba wanda ake kallon zai a masa hukunci sai tabi'i, abin da ya baya. To shi Ibn Hibban ya ce masa thiqa ne, amma wasu malamai suna ganin kamar sahabi ne, an haife shi a zamanin ma'aikin sallah. To ta an haife shi din, wato bai rawaito komai ba, ko ba shi da wayo a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Anna abahu, daga babansa, baban shine Qais ibn Asim ibn Sinan. Wannan bawan Allah Qais ibn Asim ibn Sinan ibn Zaid Manah ibn Taym al-Minqari, wato mutum ne wanda Allah ya bashi falala tun kafin zuwan musulunci. Ya kasance ya zo jama'a sallam tare da waft, wasu jama'u, ya karɓi musulunci a shekara ta 9. Sannan ya zama samu a sallam a wannan shekarun 10 zuwa 11, ya zauna a garin Madina. Ya kasance mutum mai sharafi, mai daraja. Kana sayyidan, shugaba ne, sharifan, mai sharafi a zamanin jahiliya, a zamanin musulunci. Ya kasance jarumi ne mai yawan kyauta. Sannan mansuran fi ghazawati, duk lokacin da ya shiga yaƙi an Allah yana bashi daraja da sa'a. Sannan mai hankali, mai haƙuri, mai dattako. Wannan shine bawan Allah, wato Qais ibn Asim. Akwai maganganu a kansa wanda tayu na faɗa a nan. Suka ce shine farkon mutumin da wato ya binne yarsa da ranta zamanin jahiliya. Yana Abubakar tambaye shi, ma hamalaka ala an wa'atta banatik, me yasa, me ya jawo dalilin da yasa ka binne 'ya'yanka mata da ransu? Fa qala, sai ce, khashitu an yakhlufa anhunna ghayr kuf'in. Yace na ji tsoron kada wani ya riƙe su, ko wanda zai aure su ya zama bai dace, bai kai sa'an su ba ko tsaran su a daraja, ko wanda ba zai ba su hakkin su ba. To haka wannan shi zuciyarsa da sauƙi, amma dai yayi babban aiki. Wato baya so ƴaƴansa su tagayyara. Kamar yanzu mutum da ƴarsa malam tana gidansa, sai kawai wani zo ce zai aure ta. To baya da za a yi, dole ka aura masa. Kana aura masa, bayan shekara 1, shekara 2 ya sako maka ita. Kaga bai kyauta ba. Bacin auren nan mai ake da min duniyati ila al-akhirati, ko ba haka ba? Aure daga duniya zuwa lahira ake, amma kawai shekara 2 sai sako maka ita. Sannan ya dora mata laifin da kai baka taɓa ganin laifin a jikinta ba. To ga ba wanda zai so irin wannan al'amari. To amma dai wannan ba uzuri ba ne yasa ka binne aka da ranta dan kada wani ya aure ta ya ki bata hakkinta. Sannan ya tambaye shi ya ce, sif lana nafsak, ba ni wasafta mun wane ne kai. Yace amma fil jahiliya, sai faɗa kansa a jahiliya, alama cewa wannan sahabi ne, ya san ma'aikin sallah. Yace a jahiliya fama hamamtu bi malamatin, ya ce ban taɓa nufin wani abin da in na yi ba za a zarge ni akai. Haka mutum ne mai hankali, duk abin da za ka yi a zarge ka, to shi bawan Allah nan bai yi ba. Wala sahibtu ala tuhuma, sannan ban taɓa abokantaka akan tuhuma ba ko zargi. Na abokance ka ko mai tafiya akan abin da ke akwai tuhuma akan sa, ya ce ba na yi. Walam ara illa fi khailin mughbira, sannan ba na shiga sai in kaga yaƙi, wato irin dawakan nan wanda suna tada ƙura mal, irin sai ke shiga, wato jarumi ne. Nadi ashiratun, wajen zamana shine dangina, danginsa ya ku wato kawunansa da bafannansa, wannan jinin sai ke da su ne ashira. Wahami jazira, sannan ni kuma mai kare ƙasar mu ce. Kaga mutum ne mai kishin ƙasarsa kuma mai kare jama'arsa. Yace wa amma fil islam, amma bayani game da kaina a musulunce, ya ce faqad qala Allah ta'ala, Allah ya ce fala tuzaku anfusakum. A kullum mutum ya yaba kansa.
Yace fa a'jaba Abubakar bi zalika, sai Abubakar yayi mamaki game da wannan. Haka wannan mutum bawan Allah ya shiga musulunci, kuma ya tama sallam ya ce yana so ya biya kisan da ya musu. Sallam ya ce kowace ɗaya daga ciki ya yanka ya sadaka da raƙuma ko raƙumi badana. Ya ce badana raƙuma mace wacce ta haihu, ka san raƙumi baya haihuwa. Ita ko in ka samu raƙuma cikinta da wato tana da ciki, masha Allah, alkhairi ya zo, ta dinga haihuwa kenan. To shine ya ba da su suka kasance fansa gare shi saboda irin kisan da yi. Yace inni sahibul ibl, ya ce ni ma abocin raƙuma ne. Yace zan ba kowace da na bayar irin wannan, zan ba su dan ya zama kafara gare ni. Walamma amara, walamma aslama, lokacin da ya shiga musulunci, sallam ya umarce shi an yartasila bima'in wa sidr, ya wanka da ruwan magarya da kuma ruwa ya wanke jikinsa. To wannan ma ya halatta idan mutum ya shiga musulunci ka sa ya wankan magarya dan ya wanke aljanna suke jikinsa. Akwai aljanu tsakanin jikin kafirai, amma in babu magarya shikenan sai ya wanka da ruwa kawai. Wannan ruwa ta zo wajen wato Imam Nasa'i. Da ya je garin Basra ya gina gidansa a can, Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 42, wato bacin mutuwar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Na'am, mu ci gaba. Saboda wannan bawan Allah ya ce anna abahu, cewa babansa ausa inda mautihi, ko lokaci yayi ne da saura to nan. Shi wannan bawan Allah Qais ibn Asim da muka faɗi darajarsa, wanda ya binne 'ya'yansa guda 9 da ransu, da ya zo mutuwa ausa inda mautihi banihi, sai ba da wasiya ga 'ya'yansa lokacin da ya zo mutuwa. Wannan abin ya da kyau mutum dinga ba da wasiya idan ya zo mutuwa. Mutumin da ke tuna mutuwarsa shine wanda kullum ƙarƙashin matashinsa akwai wasiya. Inda muke sakaci kenan, ana bi na bashi, ina bin wani kaza, ina bayan na mutu a min kaza, kada a min kaza. Fa qala, sai ce ittaqullah, bawan Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wannan shine babban abin da ya waje mutum yawa ɗan uwansa nasiha da shi. Babban wasiyar da zaka yi na bayanka shine mai aji tsoron Allah. Yace wa sawidu, ka ce alhamdulillah, yarhamukallah. Saboda wani ya atishawa sai ya ce ya atishawa, ya kace masa yarhamukallah ba. Yace me ake nufi da yarhamukallah? Allah maka rahama, ba kyauta ba ce, ai addu'a ne masa. Ita shi ma kuma yawa Allah ruwa, bai ce alhamdulillah ba. Saboda dan mutum ya atishawa me ya fito? Cuta ce ta fito, Allah ya fito maka ita, sai ka ce Allah nagode maka, alhamdulillah. To tunda yawa Allah ruwa mu sai masa. To amma irin wannan mutum a yi masa dan ya gane dan, wato a faɗa dan a yi masa addu'a, Allah ya mana rahama gaba kiɗa. Yace ku ji tsoron Allah, wa sawidu akbarakum, lalle ku mai da mafi girman ku, wato lalle babban ɗa daga cikin ku amma da shine shugaba. Fa innal qauma idza sawwadu akbarahum khalafu aba'ahum. Kaga mutane, muddin mutane suna mai da mafi shekaru a cikin su shine shugaban su, to lalle za su gaji iyayensu. Za su gaji iyayensu wajen mutuntawa, wajen girmamawa, wajen ba nuna dattaku da kawaici da mai abu a bashi kayansa. Allah ne ya bashi, a bashi kayansa. Girman nan ba sai ake a kasuwa ba. Allah ne ya bayar, to a bashi kayansa. Allah ba da daraja, to a bashi darajarsa, a nuna masa. Wa idza sawwadu asgharahum, amma muddin suka ki bawa shugaba babban dan nan, suka ki bashi shugabanci, yadda zaga idan mai gida ya mutu an raba gado, sai kuwa ɗaya Abuja, ɗaya Fatakwal, ɗaya Katsina, kowa kama hanyarsa, ba sa haɗuwa sai wani abu ya abu. Kowa yana tsarin sadda yake so, ai rayuwarsa ce. Na ce wannan gidan babu tsari, babu tsari. To a muddin suka sanya wani ɗan ƙarami, ko ga wani ɗan ƙarami ya ƙwace kasuwancin baban gaba kida, to muddin yake shine baban, bacin gayiyensa a sama ya ƙwace, me zai faru? Mallam ya ce azra bihim zalika fi akfa'ihim, bai sa wa'inda mutane suke kallon su sai musu kallon wulakanci da reni, ba za su girmama ƙaramin ba, sannan kuma sun kwaye babban su daraja a wajen jama'a. Shi bai samu, su ba su samu ba, kuma ba su bayar ba, an yi batan bakatanta kenan. To lallai kuskure ne babba a cikin dangi a samu ƙarami ya ce shine shugaba bacin gayayyensa. Ya ce wa alaikum bil mal, babban magana. Ya ce lallai ku nemi dukiya. To inda aka ba mu a baya kenan. Ne Allah ka ba mu ikon samun dukiya. Ya ce lallai ka samu dukiya, ka samu kuɗi ta hanyar halal. Mutum ya nemi halal ɗinsa.
Kai addu'a Allah baka jari ka jujjuya. Idan baka juya ba, ka samu jari ka ba wani ya juya maka, babu laifi ko da laifi. Idan an samu riba ya ɗauki kashi biyu ba kashi ɗaya, kai kana zaune a inuwa. Wastina'ahu, da kuma yadda za a same shi. Ka samu dukiya da kuma yadda za ka same ta. Fa innahu manbahatun lil karim. Kaga samun dukiya abu ne mai ƙara sharafi da ɗaukaka ga mutumin da yake karamci. Idan kana dukiya ka samu karamci, za ka samu sharafi, za ka samu ɗaukaka. So da wani mutum duk karatunsa baya ganewa, baya gane ka sai kana da kuɗi. Kuma haka mutane suke yanzu. Yanzu muna zaman nan da mutum zai zo da riga mai ƙyalƙyalin nan, sai ga duk hankalin mutum ya yi kansa. Ko da a cikin nan akwai wanda ya fi shi kuɗi. Da nake ganin wani abu a supermarket ce, wani mutum ya zo da zani, ya ɗaura zani. Akwai irin abin da ake stroll ɗin da ake turawa na so kayayyaki, ɗaura kayayyaki. In ka je supermarket za ka so ka sai ka ɗaura a ciki. Da wani mutum ya zo mai babban jiki, mai girma, kaza kaza kaza, sai suka bashi, yana zuwa suka miƙa masa, su kamar masu aiki a wajen. Shi da ya zo da ɗan zanin sa sai suka hana shi, sai da je samu da kansa. A'a, da ya je malam ba sai kusan sai ya wajen baga baki ɗaya, ya lodo kayayyaki, aka ta biyo shi da kaya. Da suka fito sai suka mutumin da suka miƙa wa wannan abin turawan a keke ya zo. Shi ko nan wata mota gare shi zindime miya ko tuƙa shi ake. Ashe abin ba siffa bace, ba jiki bane. Ba siffa bace, ba jiki bane. Amma idan Allah ya baka shikenan. To mutane suna duba abin da ka fito da shi sai su kalle ka. Wa yastaghni bihi anil la'im, wa yastaghna bihi anil la'im. Sannan mutum zai maganin la'antaccen mutum, mutumin da zai wulakanta ka, mutumin da zai tsine maka, mutumin da zai zazzage ka. To idan ka samu dukiya, wanda ce masa matsayaci, ka san wa ake cewa matsayaci? Marashi. Ya ce masa matsayaci. Shi kuma ba tsayin nan ba shi wa kansa ba, ko shi wa kansa? Ba shi wa kansa ba. To sai kai maganin irin wannan mai wannan bakin. Kana dukiya, ka cika bakinsa da kuɗi, sai ya shiru, sai addu'a. Alhaji sai ka dawo, sai ka yi alhaji. Ka sai bakinsa. Da dukiya ake sai bakin jama'a. Akwai mutumin da shi ya ganga sai ya faɗi wani abu aibi. To in ka gan shi ba shi kuɗin, ka sai bakinsa, ya faɗi alheri ko ya shiru. Ya ce wa iyyakum wa mas'alatin nas, yake ga ayansa. Lallai ina muku gargaɗi a kul kuka dinga tambayar mutane banda roƙo. Banda roƙo. To lallai roƙo al'amari ne babba mai haɗari. Yana cire ma'ul waji, ruwan fuska, kwarjinin fuska, darajar fuska. Mutum ya ƙoƙari kada ya roƙo. Sai dan ya zama la haula wala quwwata illa billah. Tunda musulunci bai hana roƙon ba. Hana ma kada idan mutum wa amma sai mutum ya kare mutuncinsa. A sallam sai nuna cewa ta hanyar hikima cewa hanyar da yake hanyar ulya, yadul ulya khairum min yad as-sufla, hannun da yake sama yafi na ƙasa. Kaga hikima akai. Shi mutum ya gane kada hannunsa ya zama kullum a ƙasa, ya zama shine a sama yake bayarwa. Sannan shari'a kera yana kukan an mutu, wajo sun mutu sun lalace, babban bango ya faɗi, shikenan ina ainal multaja, ina matsayarta, kaga ake a ɓaci, sun manta da Allah. Sai ba su hujja, yace fa innahu lam yunah ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ba a masa wannan kukan ba, tunda annabi ba a masa ba, shi da bukuwa daraja, to ni ma kada a yi mun. Yace wa idza mittu, idan na mutu, fadfinuni bi ardin, ku binne ni a wata ƙasa, la tash'ur bi dafni Bakr ibn Wa'il, inda wannan kabila Bakr bin Wa'il take, akwai kabila Bakr bin Wa'il, shahararriyar kabila ce a zamanin jahiliya. Yace to ku binne ni a inda wannan kabila ba ta san anan na mutu ba aka binne ni. Yace fa inna kuntu ughafiluhum fil jahiliya, na kasance ina kai musu farmaki a jahiliya lokacin kafin shiga musulunci kenan, ina kai musu farmaki a lokacin da ba sani ba. To tayi suna jin haushi na, suna adawata, saboda babban sharri da bala'i da bakin ciki shine abokin gabanka ya tsaya kan gawarka ya ce to gashi nan yanzu mun ga ƙarshen ka, ya za ka yi? Shine lokacin da Salahuddin, Allah ya masa rahama, Salahuddin Ayyubi, wanda ya ƙwace Baitul Maqdis da hannun Turawa, bakin ya ƙwace din ya yi mulki har ya mutu, bayan shekara 100 da yan kai, wani suka ce shekara 300, Turawa yan mulkin mallaka suka zo, wani mugu ya zo tsaya kan kabarinsa, to ka ƙwace kuma yanzu mun sake kwacewa. To amma alhamdulillah shi na aljanna insha Allah, yana aljanna. Saboda duk abin da zai faɗa ba zai masa illa ba. Wato irin wannan Wani abu ne na jahiliya ya faɗa, ta yi ba su yafe masa ba, to kada a gaya masa ma inda kabarin yake, baltana a zo a masa surutu. Ka san sun ɗauka wanda yake kabari yana jin magana, amma ƙauli mafi inganci wanda ya mutu baya jin magana. Lokacin da yake jin magana, malamai sun magana akan wato lokacin sallam, lokacin da aka binne wato manya-manyan sanadidu Quraish a yaƙin Badar, su Umayya bin Khalaf. Wannan aya ba sai da aka zo yaƙin Badar, su yahu zamul jam'u wa luna dubur. Ace lalle wasu jama'u za a ci dungumin su, a ci su da yaki, sannan su juya a guje suna gudu. Kuma abin da ya afku kenan yaƙin Badar. Sai sahabbai suka ce, ah, shin suna jin abin da kake faɗa ne? Yace ai ku ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Shine malamai suka ce an da musu da ransu ne dan su ji wannan magana kawai. Amma mutumin da yake kabari ba ruwansa da abin da ake a duniya. Za ga makabarta, ga dabbobi, ga akuyoyi, ga tumakai, su gudu can su faɗo nan, duk baya ji. Saboda me? Imma mumini ne yana cikin ni'ima ta aljanna, ba ruwansa da harkar duniya. In ma kuma dan azaba ne a shan azaba, azaba ta fi ƙarfin abin da zai je a duniya. To a lokacin ɗaya ne kawai za a da masa da jinsa. Yaushe ne? Lokacin da yana ana binne shi, sai a da masa da ransa. Yasma'u khafqa ni'ali ashabi idza wallaw an. A lokacin da ƴan uwa suna to Allah ji kanwa ne, sai ku ta haƙuri, sai a da masa da ransa. Sai ji muryawa ne, ga muryawa ne, ga muryawa ne, ga ɗansa, ga sun juya sun tafi. Sai gane abin ya lalace shi. Abin da yake gudu shekara shekaru, ga abin ya zo. Inda ake gudu ake so a tsere, gashi an fada ciki. Sai ya sake rikicewa, ya sake rudewa mana. To idan lam yatadaraku Allah, idan Allah bai kare shi ba, wallahi mutum sai ya rikice. Saboda ba inda mutum ake Allah yake ibtila'insa da yake jarrabarsa da bala'in jarrabawa da rikicewa kamar kabari. Na farko ya ga mala'ikun mutuwa na tashin hankali, bai taɓa ganin irinsu. Aka zare rai, idan ba mumini ba ne, zarewa mai tashin hankali.